Na 12. Lokacin da na koma masaukina, ban tsaya yin komai ba, na ɗauki cajar wayata na miƙawa wani mai caji na kuɗi da na hanga a tsallaken titi sakamakon rashin wadatacciyar wutar lantarki da ta addabi garin, ko kuma na ce ƙauyen, idan ya zamana ban yi nufin musu kara ba. Banda wannan matsalar, ban hango wani abu da zai lalata min jin daɗin ga hutun nawa a garin nan ba. Bayan na koma gida ne na kulle ƙofar tare da janyo kwamfuta da nufin kunnawa na yi kallo, amma hakan bai samu ba sakamakon azababben barci da ya ci ƙarfina. Ban kuma yi ko mamakin faruwar haka ba, kasancewar bana kwanciya da wuri. Dan ana kwantawa da wuri shi dan na kwanta da wuri shine na kwanta ga ƙarfe 1 dare na kowace rana. Ba ni na tashi farkawa ba sai bayan la'asar, misalin 4:30, wanda hakan kai tsaye ke nuna na rasa sallar azahar da kuma la'asar. Ba shiri na miƙe tare da afkawa bayi. Na yi sallah, na yi wanka gami da alwala, ya zo na gabatar da ƙara'in da ke kaina. Ban kuma samu na fito daga gidan ba har sai gab da magariba. Kuma duk tsayin lokacin nan da na ɗauka, ɗumamen Hajjaji ne kawai ke riƙe da tumbina. Ina sallatar magariba da dawowata na faɗa can cikin gida don su agaje ni na kai wa maƙoshina ɗauki. Ga ina cikin gidan har lokacin sallar isha'i, yayin da na fito na koma masaukina na sallaci ƙasaruta. Ƙofar gida na dawo na zauna a kan benci ina kallon masu shige da fice a kan babban titin garin, wanda kuma shi zai sada ka da gidan mai martaba Sarkin Misau. Kuma har zuwa wannan lokaci ban kunna wayata ba, duk da na karɓo ta, amma a zahiri mantawa na yi. Bayan na tuna ne na yi sauri na kunna ta tare da latsa lambobin wayar rayuwata don na ji muryarta. Dan tun kafin na miƙa wayar na kira ta muka ɗan zanta, daga nan kuma sai yanzu da nake fargabar kar ta min ƙorafin na manta da ita. Cikin yardar Allah har muka gama tattaunawa bayan ta amsa kirana ba ta min ƙorafin ba. A raina na ce ‘yar albarka kenan. Sanin dole zan kira ta da misalin ƙarfe 10 zuwa 10:30 ya sa ba mu wani jima ba muka yi sallama. Saƙon Hajjaji ne ya bayyana a kan fuskar wayata. Tana mai sanar da ni da isar ta birnin Dabo lafiya. Ban kira ta ba don babu buƙatar hakan, sai kawai na ɗare kan fuskar littafi don na sadar da zumuntar abotar yanar gizo kamar yadda na zata. Saƙonni ne birjik wanda kuma duk mafi yawan su sauraren amsoshi suke daga gare ni. Ban buɗe saƙon kowa ba saboda ba wannan ne ya kawo ni ba. Dan na fi amsa duk wata tambaya da ake min cikin dare. Dan na fi amsa duk wata tambaya da ake min cikin dare. Ban gushe ba ina ta karance-karance rubututtukan 'yan uwa sai ganin kira na yi da baƙuwar lamba a kan fuskar wayata. Ban ɗaga ba har sai da na tabbatar ta kusa tsinkewa sannan na ɗauka, saboda wasu lokutan akwai waɗanda suke min flashing na kira su, shi ya sa na jinkirta don na tantance. Muryar mace na ji tana mai gaishe ni bayan na ɗaga kiran ba tare da wani bayyanannen mamaki ba na amsa mata tare da tambayar ta wace ce. Ku saurare ni don ku ji wace ce Aslar Habib kashi na 13.
Mun gode sosai da bibiyar gidan nan namu, ta yadda da zarar mun saki sabon shiri zai isa gare ku. Ku ƙara mana subscribing tare da na ƙararrawa, ta yadda da zarar mun saki sabon shirin mu zai isa.